Set piece taker for Kano Pillars side that was awarded cars for winning the Premier League title in Nigeria. They followed that up with a successful title defence. This man was at the very centre of Nigeria's recent success. Rabiu Ali to take Nigeria in front. Safely into the back of the Mozambican net. He doesn't miss from the penalty mark. Both his previous club and Kano Pillars, Rabiu Ali has got a second goal in this game. The first he struck with fury, barely 13 minutes in. 40 odd minutes later of game time, and he struck home from the penalty mark to give Nigeria a one goal advantage, a fifth goal in this game. It's Nigeria who lead 3 goals to 2.
Take 1-1, press them. They're playing in their own half to their disadvantage. Come on, mark now, here. Follow him. Go to him. Gentlemen, come out, come out, come out. Let's go! Boy. Awuta, go before he controls. Bala, go, Bala, go. Come on. Go now, Awuta, I see you are behind. Go! Don't lose it. Hold it, hold it. Play. Good one, good pressing, good pressing. Put your leg. Was that a pass? Was that a pass? Huh? Let's go! Corner there.
Salamu alaikum. Sunana Gambo Muhammad, Kano Pillars player. Ana magana akan dan wasan mu Rabiu Ali Pele. Eh, gaskiya Rabiu Ali Pele yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da muke takama da su a Kano, especially a Kano Pillars. Saboda kaga ko a yanzu yana ɗaya daga cikin high goal scorer na Najeriya. Yana da 8 goal, ina ganin shine yake gaba da kowa. Kuma gaskiya muna zaune da shi lafiya, yana taimaka mana a cikin fili fiye da yadda ake tunani. Yana mana ƙoƙari sanda wani zubin ma a tsakiyar ball ɗinmu in babu shi muna ɗan samun problem sosai. Yana taimaka team sosai, yana taimaka Kano Pillars. Muna proud da shi sosai da sosai.
Assalamu alaikum, sunana Umar Zango, Kano Pillars. Suna magana akan Rabiu Pele. Rabiu Pele abokina ne na kud kuwa. Kuma Rabiu mutum ne na gari. A cikin wannan club din namu ya ɗaya daga cikin mutumin da yake bada contribution sosai, kuma yana taimaka mana a harkar ball da muke bugawa. Na farko kuma zaman tuma babu shi a cikin ƙwallon muna dan samun damuwa, saboda akwai abubuwan da akan yi mana wanda in yi mana shi muna jin daɗi a cikin harkar ƙwallon namu.
Kuma yana contributing sosai a cikin wannan harka. Gaskiya Rabiu yana taimaka ma Kano Pillars. Na gode.
Suna Shehu Muhammad Shagari, Kano Pillars player, midfielder. Ana magana akan ɗan uwanmu, abokinmu, inda mun riga mun zama ɗaya yanzu, Rabiu Pele, wanda muna buga wasa da shi a nan wurin. Yana contribution da yake bamu ba ƙaramin contribution ba ne yake bamu a wannan team din, saboda muna ji da shi. Saboda in yana cin ƙwallo muna jin daɗi, kuma yana ba da contribution muna jin daɗin shi. Kowa ya san shi mutumin kirki ne, yana iya bakin ƙoƙarin shi, yana ba da team din contribution. Kowa ya san shi mutum ne mai ƙoƙari, mai hazaƙa. Ba abin da za mu ce mai sai dai godiya.
Na san ba dai mutum ba ne yake, Allah ne yake. Na san, amma ni a kan kaina ina son ga na tafi. Don akwai wannan guda biyu a tare da ni, amma har yanzu ba a gama ba. Akwai na Saudiya, akwai wani da aka kira ni kuma a Tunisia. To amma har yanzu ba a dai gama ba. Ka san yawanci agent na Najeriya sai a hankali, sabida kowa yawanci abin da zai samu yake, ba wai ya duba picture ko kuma wannan ba ko wannan. Misali a ce in Bahaushe ne ko wani abu, yana iya wannan faruwa, amma sai kana bin sa a hankali. Ko sometime aka kawo ma abu, za ka ga an ce ma ko 50-50 ko a'a, ko a ce ma 70-30. A can kai da za ka sha wahala kana da 30, shi kuma yana da 70. To duk yawanci irin wannan matsalolin muke faruwa da shi. Amma nawa yanzu dai wanda na sani yanzu na Saudiya ne dai a ƙasa. Kuma insha Allahu muna gaya Ubangiji Allah zai tabbatar da shi. Team ɗina ni dai gaskiya Manchester ne. Kuma ba ni da players ɗin da ya kai Cristiano, duk da ya tafi haka, amma yanzu na dawo ba ni da wanda nake wannan in ba Rooney ba, daga shi sai Van Persie.
Allah kai ka Najeriya. Allah sa ka fi haka, Rabiu. Allah ƙara ɗaukaka. Sannan Rabiu, Allah ya sa ka je Najeriya. Allah ya sa ka je matsayin Super.
To yanzu dai ni dai shawarar da zan ba abokanai na, ƙannenmu na baya da suke tasowa yanzu, ita wannan harkar tana buƙatar haƙuri. In kai haƙuri komai naka, kaga kana ta yi ko ka yi wannan, kaga Allah bai baka lokaci ba, ka ce komai lokaci ne. In kai haƙuri komai zai zo kanka. Ka ci gaba ka yi haƙuri da training da komai, za ka ga Allah ya ɗaukaka ka gaba ɗaya, kai ma ka samu. Mu kanmu haƙuri da discipline, in ka jure kai komai, Allah majiƙan bayinsa ne, kana addu'a za ka ga komai naka ya dawo daidai. Ka ci gaba da kyautata wa iyayenka da komai naka, 'yan uwanka, abokanan arziki wanda aka taso tun ana yarinta da komai. Ka yi haƙuri, wata ran kai ma za ka ga Allah ya ɗaga ka haka da sannu sannu. Kar ka zo fili ko coach ɗinka ya ma kaza, a'a, ka yi harassing ɗin shi ko wani abu. Duk wannan ba kyau. Kana buƙatar ka samu wani abu ne a gaba. Mu kanmu da muke cikin yanzu, mu ma haka muka yi. Haƙuri ne da komai ya kawo mu haka, amma ba irin abubuwan da ba mu gani ba. Amma da muka yi haƙuri, addu'a, addu'a ita ce very important, da kyautata wa iyaye, 'yan uwanka, duk tsanani ka riƙe su, za ka ga Allah yana taimaka ma, yana baka nasara. Allah ya taimake mu gaba ɗayan mu.